Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna safiyar Alhamis, 29 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu a amma Mufsidatul Qulubi, sannan muna mufsidi na uku. Yau ina jin za mu kawo ƙarshen sa, shine aljadal wal mira'u, jayayya da musu. An gane, za mu tashi mumaratul ulama'i, jayayya da malamai, jayayya da malamai, musu da malamai, shine mumaratul ulama'i, musu da malamai, jayayya da malamai. Malam ya ce hunaka unasun, akwai wasu mutane, yujadiluna, suna jayayya, fil qadaya al ilmiyya, a mas'aloli na ilimi, yuriduna al munaza'ata, amma kawai fatan su, burin su, su ga sun ja, su ga sun yi rigima, fi majalisul ulama'i, a majalisi na malamai. Duk majalisi na malamai za su je, an gane ko, duk rigingimu, duk fatan su, musun su, su ba karatu ne ke kai su ba, kawai su ja da malami, su ja da malamai. Wa ɗalabatul ilimi, su ja da ɗaliban ilimi, shine burin su kawai, su ja da ɗaliban ilimi, su ja da malamai, duk majalisin da kaga sun je. Dan me? Li yuzhiru ilmahum, kawai dan su bayyanar da ilimin su, a san suna da ilimi. Allah ya tsari, Allah ya kare mu. Wa yuzhiru qudratihim albalaghiyya, suna son su bayyanar da gogewarsu na ilimin balaga, irin yadda suke da kaifin balaga, kaifin magana. Albalaghiyya, an gane, ilimi ne na balaga, kuma Allah wani yana bashi ba tare da ya ku ilimin balaga ba, shine gogewa wajen iya magana. An gane ko? To wai wannan suke so su bayyanar. Allah ya tsare. Wa yasta'ridu imkanatihim lisaniyya, suna son su bujuro da mutane, su bayyanarwa da mutane irin yadda Allah ya hore musu iya sarrafa harshe. Shine burinsu kawai. Allah ya tsare. Malai ya ce wa haza amrun mazmumun, wannan al'amari ne wanda yake abin aibatawa ne shar'an, a shar'ance haramun ne, inda dan wannan ne ne. Allah ya tsare mu. Fa an Jabirin, ga dalili an karbo daga Jabiru, wannan al'amari malam ya ce mazmumun shar'an, ce kawai ka je majalisi na malamai, ka je ka zauna da ɗalibai, amma kawai dan dai ka bayyanar da iliminka ne, kai ta ja da malamai, kai ta soko fatawoyi, kai ta tambaya. Bari mu ji misali. Ya ce wannan haramun ne. Ya ce an karɓo daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu annan nabiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce la ta'allamu ilma, kar ku koyi ilimi, litubahu bihi ulama, don ku rinka alfahari da malamai, ku rinka gogayya da malamai, inda malamai suka nuna fada ainihin budawa, suka yi alfahari da ilimin da Allah ya ba su, kuma ku rinka nuna alfaharin Allah ya ba ku wannan ilimin. Kar ku nemi ilimi da wannan niyyar. Wala litamaru bihi sufaha'a, kada ku yi ilimi dan ku rinka musu, nan kaga mamarata ya shigo, dan ku rinka musu da jahilai waɗanda ba su da ilimin. Idan haka ka ilimin inda ku ga jahili ku ƙure shi, an gane, a hantare shi, a ce jahili kaza kaza, ga kar ku rinka ilimi dan wannan, ai ta musu. Wala takhayyaru bihi majalisa, kar ku rinka ilimi dan kuwa za a rinka fifita ku a majalisi. Takhayyaru, fifita ku kenan, dan burin a rinka fifita ku a majalisi. Duk inda aka je majalisi, saboda kana ilimi, ai za a fifita ka, malam bismillah, malam bismillah, ai za ka yi magana, wai dan wannan niyyar kai karatu. Allah ya tsare. Faman fa'ala zalika, wanda dai aikata haka, ɗayan ukun nan, ya ilimi dan ya alfahari, dan ya nuna alfaharinsa a wajen malamai, ya ilimi dan ya rinka musu da jahilai, ya ilimi dan ya samu ɗaukaka a majalisai, duk inda ya zauna sai an karrama shi, sai an fifita shi. Fannara fannara, ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, ji Annabi. Allah ya tsare mu.
Fannara fannara, annabi ya ce wuta ta wajaba a gare shi, dan wuta ne, dan wuta ne. Allah kiyaye mu. Wannan hadisi gashi can malai yake cewa rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi, wa sahahul Albani, Albani ya inganta shi. Wa fi al hadith al akhari, a wani hadisi daban, an Ka'ab bin Malik, da Ka'ab dan Maliku radiyallahu anhu kale ya ce sami'tu Rasulullah, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa man ɗalaba ilma, wanda ya nemi ilimi, ilimi na addinin Allah, li yujariya bihi ulama'a, dan ya rinka gogayya da malamai, ya rinka ja da malamai, gogayya kenan, ya rinka mai gasa da su, dan mujarata nan gasa ake nufi. Li yujariya, ya rinka kwama, ya rinka ainihin wato kafada da kafada da su. Dama da inda ya je sai an ambace shi, shi ma sai ya ja da su, an gane da kyau ko, sai ya gasa da su. Aw li yumariya bihi sufaha'a, ko kuma dan ya rinka musu da jahilai. Aw ya sarifa bihi wujuhan nasi, ko kuma dan ya jawo fuskar mutane zuwa gare shi. Saboda duk inda ka ilimi dole mutane su karkato zuwa gare ka, a rinka karrama ka, a rinka girmama ka. Wai shine burinsa shi, dan haka ya nemi ilimin addinin Allah. Jama'a, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Jama'a, a kiyaye, a kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Aw ya sarifa bihi wujuhan nasi, dan ya jawo hankalin mutane ilaihi zuwa gare shi, adkhalahu nara, Allah zai shigar da shi wuta. To kaji ba, Allah ya tsare mu. A yi shi kawai dan abin manufofin da muka faɗa a littafin mu je yanzu da makaranta Bidayatul Mutafaqqi ko liwajhillahi, dan Allah, dan ka ije wa kanka jahilci, dan ka ije wa ƴan uwanka jahilci. Kaga an faɗi niyoyi ga sunan wajen guda 16, niyoyi masu kyau. Waɗannan niyoyi da su ake nufin mutum ya ƙulla niyya na burinsa ya ilimi na addinin Allah, shi kenan shine zaka ci riba. Allah ya tsare mu. Fala budda kenan, dole dole ba makawa, malam ya ce min alhazari, lalle mutum ya taka tsantsan, min ta'allumin, daga neman karatu, lil mujadalati, kawai da musu, kawai yana neman karatu ne don ya musu, lil mujadala, lalle mutum ya kiyayi wannan. Wala budda, lalle ne mutum ya kiyayi min alhazari, wala budda min alhazari, dole dole mutum ya taka tsantsan, ya kiyayi min mujadalatil ulama'i, ilimi dan jayayya da malamai. Sai kawai ga gana ilimi ne dan kai jayayya da malamai. Duk muna da irinsu, duk nan mun zazzauna da su ma, daga baya duk suka daina zuwa. An gane da kyau ko? Eh, duk mun zazzauna da su nan, da aka karata kanmu da muka fara nan sharaɗa ma duk mun fara da su. Daga baya suka koma suka yi ta zagin mu, suna ta cin mutuncin mu da ni da Malam Ado, kawai dan abin da suka yi niyya kenan. An gane da akwai ire-iren su, Allah ya tsare mu. Har yanzu kuma haka suke. In sun zauna, ya za su ci mutuncin malami kaza, ya za su ci mutuncin malami kaza. In sun ɗauko littafi sun karanta, ba sun karanta ne dan Allah ba, sun karanta ne dan su ci zarafinsa, dan a gano kuskurensa. Kai ka ji wani kawai dan abin da za a karanta kenan, ina ya kuskure a larabci, ina ya kuskure a wata mas'ala. To dan mutum ai mai kuskure ne, abin da ake so daidan kai fiyawa. Jami'ul ilmi wa fadl ahlihi, abin da ya ce kenan, ya ce duk inda daidan malami yafi yawa to shikenan ya zama malami. Amma ba za ta ce ba za ka yi kuskure ba. An gane, a jawabinka, a koyarwarka, da a sami masumi ne kai ba masumi ba ne, amma abin da ake so daidan ka yafi yawa. An gane ko? Alhamdulillah, kai ne malami, in ji alji haka duk duniya ma haka malamai suka tafi. Amma idan kuskuren ka yafi yawa, kullum kuskuren shi za daidan kankani ne, ya ce wannan jahili ne. Ina fata an gane, ajiye shi waje guda. Allah ka datar da mu, Allah ka sa daidan mu yafi yawa, Allah ka taimake mu. Wa hunaka unasun, malam ya ce kai akwai wasu mutane har yau, himamuhum, himmasu shine himamuhum, jam'i ne na himma, himamuhum, himmasu, almujadalatu kawai, su duk himmasu jayayya malu ulama in tare da malamai, wa dalabatil ilmi, da ɗaliban ilimi. Ka annahu yaqulu, kai ka cewa yana cewa ne, ana a'rifu alqa'idatal fulaniyya, ni na san ka'ida ta kaza, ka'ida irin ka'idodi na usulul fiqh ko ka'idodi na ainihin nahwu da shauransu. Wa dalil fulani, ni na san dalili kaza. Wa kalam al-alim fulani, na san zancen malami kaza. Kullun ilimin sa kenan. Duk wannan zai kiyaye ma, na san ka'ida kaza, a ka'ida ta usulu, a ka'ida ta qawaidul fiqhiyya, ka'ida ce ta qawaidun nahwi, ka'ida ce ta qawaidul fiqhi, duk na san su. Dalili kaza na san shi, maganganun malam wani da malam wani duk na san shi. Amma walakin wa zalika wa lidhalika, dan haka Tajid ba'd ha'ula'i, zaka samu irin waɗannan masu cewa na san ka'ida kaza, na san ilimi kaza, na kiyaye dalili kaza. Zaka same su yas'al shaykha, zai tambayi shehi, zai zabga mata tambaya, wani babban malami. Wa shehu yajibu, shi kuma shehin babban malamin zai rinka bashi amsa. Fa yaqulu, amma yana cikin bashi amsa sai ka ji ya ce ya shaykh, ya shehi, hadhihi ma qala fiha fulanu kaza. Ai malam wani ba haka ya ce ba. Tashi kaga ya san masala, ko ba haka ba ne? Kaga yi tambayan nan ba tambaya idan Allah ba, ko ba tambaya idan wai ilimi ko dan karuwa ba ko? Malamin yana ba shi amsa sai ya ce to ai malam wani ba haka ya ce ba, malam wani ba haka ya ce ba, malam wani ko ba haka ya ce ba. A to wannan ba dalibin ilimi ba ne, ko ba haka ba ne? Ina ɗaya daga cikin irin wannan, an zo ne a ƙura malami kawai, an zo ne a ja da malami. Allah ya tsare. Ma hadhihi ma qala fiha fulanu kaza, malam wani ba haka ya ce ba, wa ma qala fiha fulanu kaza wa kaza, wa malam wani ba haka ya ce ba, wa ma qala fiha fulanu kaza. Sai jiro ma malamai wajen guda biyar, malam wani ba haka ya ce ba, malam wani ba haka. A'a, kaga ashe ba batu ne na ilimi ba, ba batu ne na shi ya tambaya dan ilimi na addinin Allah ba. Irin waɗannan ne da suka yi gogayya, so yake ja da malamin ai musu. To da malam wani ba haka ya ce ba, to me kake so a ce? Me kake so a yi? Kaga ga kuma yi kenan ka saulayi da karatun ko ai ta kwamawa, ai ta musu, ai ta musu, ai ta musu, suna nan iri irin su. Fa iza kana ya'rifu kullu hadha, to idan dai ya san irin wannan, malam wani ba haka ya ce ba, malam wani ba haka ya ce ba, malam wani ba haka ya ce ba, fa limaza yasalu idan? Malam ya gano me hikimar tambayar, ko ba haka ba ne? In ji malam, to me hikimar tambayar? Wa misala hadha, ya ce misalin wannan, la ya darasu, ba karatu ya zo yi ba, wa ya qara'u, ba karatu, ba darasi ya zo ɗauka ba, ba karatu ya zo ɗauka ba, ibtigha a wajhi Allah, dan Allah. Irin waɗannan ba abin da ya kawo su ba kenan. Min alwadih idan, ya ce kaga abin zai bayyana kuru-kuru a nan, annal mas'alata, wannan tambaya da yayi, amaliyatun isti'radiyya, musu ya zo yi kawai, aiki ne na jayayya kawai kawai. An gane? Kowa in yi nazari, ko ba haka ba ne? Ko daga dukkan wanda ya saurari irin mai wannan tambayar, in ka zo yana wa malami ko kuma yana wa wani ɗalibi abokin karatunsa, in kai tsaye kai nazari, amaliya ce isti'radiyya, jayayya ce kawai. An gane? Musu ne kawai. Wa mislu hadha, misalin wannan, la ya darusu, ba darasi ya zo ɗauka ba, wa ya qara'u, ba karatu ya zo yi ba, ibtigha a wajhi Allah, dan Allah, in jamala ya ce ba shi ya kawo shi ba. Wa inna ma yaf'alu zalika, yana aikata haka ne iradatu zuhuri, dan kurin ya bayyanar da kansa, a gane wannan fa yana da ilimi ba, ko ɗalibai ko shi malamin fa ini shi ne kawai. Wal buruzi, bayyana kawai yake so yi, walla ma'ani, so yake hasken sa ya ringa dan haskaka, fil majalisi, a duk majalisin da aka zo. Shi ne kawai irin burinsa. Allah ya tsare mu. Akwai su wallahi, burinsa kenan kawai. Allah ya tsare mu. To ka kiyaye, kar ka yadda ka rinka yi, malam, cutar da kanka za ka yi. Dan ka ji dai hadisin baya da annabi ya ce fannara fannara ko adkhalahu nara. An gane? Kai dan Allah, ba dan Allah ne kawo shi ba, kawai so yake ya daga, so yake bayyana, so yake ɗalibai su fahimci shi ma fa malami ne, ba karatu ya kawo shi ba. Akwai wanda kuru-kuru ya ce ni fa baka taba koyar da ni ba, ni ma malam gaba naka ya zo yake ga malam Ado haka, ni ma ya taba, ya wani irin sun taba zuwa, malam ba fa wani karatu na taba yi a wajen ka ba, ni ma fa da ilimi na ka gani. To kaga duk irin wannan muradin ne, ko ba haka ba ne? Ko ni ma fa da ilimi na ka gani kaza kaza. Allah ya tsare mala. Yuridu bihi, yana nufi ne an yuzkara ismuhu, kawai a ringa ambatan sunansa, a san shi a duniya. Wa an yushara ilaihi bil bunani, kawai yana son a rinka nuni ne, a rinka kai wani yana da karatu, kai ya haddace masaloli tili, a rinka nuni da hannana cewa da kenan. Wa an yuqala, irin wannan kawai buri yake a ce hafizun, kai mahaddacin Qur'ani ne, mahaddacin hadisai ne. Wa ɗalibu ilimin, kai wani ɗalibin ilimi ne, a rinka nuna shi da hannu. Wa munaqishun, kai ana akwai hujjoji, akwai tattaunawa, inda hu hujjatun, kai yana da hujjoji, Allah ya sare ma hujjoji. Yanzu yanzu nan da zai kure ka, irin waɗannan burinsa kenan. Wa nahwu zalika, da makamancin haka, sanda zuwa iri irin burinsa kenan malam. Allah ka tsare, Allah kiyaye. To kun ga wannan ma malamin ya kulla mana batu ne mai kyau malam, da shi ya rufe cewa kawai mutum ya yi karatu don kawai ya rinka jayayya da musu da malamai.
Na fako da musu da ɗaliban ilimi. Wannan ma kun ji ga hadisi guda biyu sai ya haida ya roto mana, ɗaya daga Jabir ɗan Abdullahi, ɗaya daga Ka'ab bin Malikin, wanda suke nuna mana duk wanda yake neman ilimi dan wannan niyyar, an gane, dan ya rinka ja da malamai, dan ya rinka ja da jahilai, su wanda ba su da ilimin, ya ta ƙure su, ina fata an gane, dan ya jawo hankalin mutane su san shi waye, wannan dan wutar jahannama ne, ko sakamakon sa shiga wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Malam da shi wannan darasi malam ya rufe mana ainihin wannan mufsidi na uku, shine musu da jayayya. Malam ya ce al-khatimatu, khatima. Dama haka yake, a koda yaushe in ya gama darasi yakan rufe mana da khatima, yakan muqaddima, yakan khatima. An gane, Allah ya datar da mu. Idza aradana, malam ya ce idan muna niyyar Allah na qa'a, kada mu afka fil jidal wal mira'i, cikin jayayya da musu, al mazmumaini, waɗanda ba a so a shari'a. Ai ba ma so mu afka ko in ba ma so mu afka, to fa alaina, wajibi ne akan mu an natamassaka bi hadha ad-din al-qawimi, kawai mai riko da addinin mu kankan, addinin nan wanda yake miƙaƙƙe, kawai mai riko da shi kawai. Malam, mu zauna mu koya mu koyar, kawai shine aikin mu, abin da ya kamata kenan. Li'anna, domin min uqubatillahi, yana daga aqubar Allah, liman taraka dinahu, ga dukkan wanda ya bi addini. Koyan karatu kake ba dan ka aiwatar ba, an gane, addinin nan ka ƙi ka koye shi, ka ƙi ka aiwatar da shi, ka ba addini kenan. To alƙawarin Allah ne, yana daga uqubar Allah ga dukkan wanda ya ba addinin sa, an yanshura fihimul mira'a wal jidala, waɗannan al'ummar to zai yada musu musu da jayayya inda suka bar addini. Saboda daga inda kun fara musu, kun fara jayayya, shine addinin ku, akwai alamun kun bar addini, akwai alamun kun bar kamanta addini. Shine sai Allah ya jarrabe ku, ya yaye muku, ya buɗe muku musu da jayayya. Amma mu bar musu da jayayya jama'a, a tsaya a koyi addini, a iya shi, a kuma ɗabbaka shi. Fa ana Abi Umamata, ga dalili, an karɓo daga Abi Umama radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce ma dalla qaumun, mutane ba za su taɓa bata ba, ba da hudan, bayan shari'a. In ka gada suna kan shari'a kuma sun bata, to kanu alaihi, bayan shari'ar da suke kanta, illa utul jadala, sai idan an shigo musu ta hanyar jayayya ne. Daga ran da suka ɗau jayayya to sun bata. Daga ran da suka mai da addininsu, suka mai da rayuwarsu musu da jayayya, to in Allah ya da ana shigo musu ta nan, Allah ya rabu da su, Allah ne baya son su, to daga nan bata kuma zai zo musu. Sun matalan nabiyu, sai annabi ya karanta hazihi al-ayata, wannan aya, ya ce ma darabuhu laka illa jadala. Wannan saba misali da suka yi ba don komai suka sabo shi ba, ba don komai suke yin sa ba, sai dan jayayya. Allah ya ce balhum qaumun khasimuna, kai su mutane ne masu rigima, mutane ne masu musu, kafirai kenan. Haka Allah ya ce. Haka yasa batattu ne, an gane, duk wanda yake batatte zaka ji banda musu da jayayya ba abin da ya iya. Illa utul jadala, me ma'anar illa utul jadala? Ga nan zai fassara ma, ya'ani in taqama Allahu minhum, Allah zai yi fata-fata da su ne, an gane ko, waqabahum, Allah zai musu aquba ne, bi an a'atahumul jadala, sai Allah ya ba su musu badalal ilimi, sakamakon ilimi. Yanzu ba gashi ba, duk yan Shi'a za ga ɗabi'ar su kenan, sai dai su yi musu da jayayya, ma ba ga sun koyar da sallah da zakka da azumi ba, an gane ko, sai dai jayayya, sai dai musu, sai da ɗauko kaza a ce ai kaza ne, ai kaza, banda musu da jayayya bata ne kawai. Allazi a'radu anhu, ilimi na addinin Allah da suka bijirewa, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da jayayya da musu. Da zarar sun bijirewa ilimin addinin Allah, to sai a ba su wa tahumul husumata, sai Allah ya ba su rigima bil batilin, da banna, sai su koma su yi ta rigima, an gane ko, su yi ta jawo banna, suna ƙoƙarin yada banna, wallajaji da rigima, wal mumarati da musu, bila fa'idatin, ba da wani fa'ida, duk musun su ba fa'ida. Saboda me? Saboda sun bar shari'a, sun bar ainihin addinin Allah, sun bar koyan addinin Allah gangariya. Saboda me? Lima tarakul ilman nafi'a, kaji ba? Saboda sun bar koyan ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani ko shine Alqur'ani, shine hadisan Annabi, shine fiqhu. Zaharar jadalu, suna barin ilimi mai amfani, suna barin koyan ilimi mai amfani, sai jayayya ta bayyana gare su. Shikenan, haka suke, kishiyar abin ne daman. Da zarar ka bar koyan ilimi mai amfani, to sai ka kama musu da jayayya.
Wa hadhihi qa'idatun, malai ya ce wannan ka'ida ce tabbatacciya. Fa ayyu qaumin, duk mutanen da tarakul ilman nafi'a, kaji ba, suka bar koyan ilimi mai amfani, shine ilmal kitabi, ilmin alqur'ani, ni ma yanzu na faɗa ko, was sunna, suka bar koyan sunnar annabi, hadisan annabi, yu'aqabu, to za a yi musu aquba kuwa, bintisharil jadali, jayayya za ta yada cikin su, wal khisamin, da rigingimu, fihim, a cikin su, sai ta rigima akan abu da ba addini ba, ɗauko abubuwan da ba na Allah, Allah bai faɗa ba, annabi, ai ta rigima akan su, ta ƙoƙarin wannan za su yada, ai ta rigima, sai ta yada abin da yake banna da fasadi. An gane, saboda sun bar alqur'ani, sun bar sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma arina alhaqqa haqqan, Allah ka bayyana mana gaskiya, mu gano gaskiya ce, warzuqna ittiba'ahu, Allah ka arzuta mu ainihin binta, warzuqna ittiba'ahu, Allah ka arzuta mu bin gaskiya din, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ya Allah, kuma ka arzuta mu da binta. Wa arina al-batila batilan, Allah ka nuna mana banna mu tabbatar banna ce, mu gane ta. Sannan warzuqna jitinabahu, Allah ka arzuta mu nisantar wannan bannar, Allah kai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, Allah kai salati kai sallama, an gane, ga annabinmu annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa, ajma'ina baki ɗaya. Tun littafin da ka daga kaga bai salati ga sahabban annabi na dan shi'a ne, kar ka ƙara karanta shi, ka rinka lura ko a farko ko a ƙarshe, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, iyakan nan suke tsayawa. Ka kiyaye, kana ɗagawa a farkon muƙaddimarsa kaga haka na ɗan shi'a ne, kowane irin littafi ne ke ma, kuma suna nan da yawa ba, ana ta yaɗa su, sai ka kiyaye. Ga wata formula mana na ba kaga suke ba sa cewa wa ashabihi wa sahabihi, saboda suna zagin su, ba su yadda da su ba. Ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shikenan, iya salatin su kenan. Ina fatan an gane. To ne na ɗan shi'a ne wannan, a littafansu ma haka za a gani, a muƙaddamar ne, a ƙarshe ne, amma ka ce wa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala ashabihi, alhamdulillah. An gane, wa zurriyati ajma'in, alhamdulillah. Da Allah kuna ganewa, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi da ƙaunar Ahlul Baiti da sahabban annabi. Ihtabar fahamaka, mu ƙarasa ko sai mu tashi ko da sati mai zuwa ɗin, sai mu tashi na huɗu, shine ainihin mufsidi na huɗu, shine ashawatu. Shi ma duk inda ya gama yakan yi tambayoyi da za ka je ka gogar da tunaninka. Ina da kyau duk irin wannan na ga muku, ku rinka zuwa kuna fitarwa. Ba lalle kun kawo ba, saboda akwai ɗan sabgogi a kaina da yawa, ba lalle sai mun yi da ku ba, amma akwai abokan karatun ka yi. Wannan yana ƙara gogar da basira ne, yana ƙara gogar da ƙariha. An gane, ku daina karatun nan, in ba ku bita ba za ku zama malamai ba. Allah, abokan karatun nan namu duk da muke, wallahi akwai waɗansu masu ƙoƙari, akwai wanda su ma kansu malamai ne. Dan Allah ana ganewa, akwai su wallahi. To iri irin su sai ku kai aboki da shi, wanda da Allah zan fitar da tambayoyin nan sai ka duba mu, akwai su. An gane da ko kuma a zo mu zauna da ni da kai, ka tambaya, shi ya tambayar, mal farko ɗin nan, mana an rufin jidala wal mira'a, ba na amsa. Ina fata an gane, ko ka buɗo littafin ka ba shi amsa, ko ka ba shi amsa da ka da Allah gobe jibi gata za mu zauna mu ɗan dudduba tambayoyin nan, mu je mu bita tun daga farkon inda muka fara akan ainihin wannan mufsadi na farko, tun daga farkon mukaddama sai mun zo khatima, sai ku je ku bita. Mun ba da sati ɗaya, za mu zo mu zauna mu biyar, sai mu tattauna a junanmu. Jama'a, abin da za kamata ku rinka yi kenan. Amma za ku ga cewa bana cewa ku rubuto ku kawo, akwai aiki da yawa a kaina ne, akwai sabgogi da yawa a kaina, kuma ga ni kaina malamin makaranta ne da nake koyarwa. Da Allah ana gane, kaga zan buƙaci ni ma koyarwar wancan tawa ta inganta, ko kuwa ka gane ko in ba haka ba sai kuma ya zamanto na karɓa na kasa duba muku da shauransu. Amma a junanku sai ku yi. Ga tambayoyin bai dai ka mustawiyani, ce a gabanka akwai tambayoyi guda biyu, mustawai guda biyu. An gane, ma'ana na ainihin tsarin tambaya na shekaru ko kuma tsari guda biyu. Min al-as'ila, akwai as'ilatun mubashara, tambayar da kai tsaye za ka ba da amsar ta, akwai amsar a littafin. An ce mubasharatun, ana nufin amsoshin akwai su a ciki. Akwai kuma me wa ukhra, akwai wasu tahtaju minka, da suke bukatuwa zuwa gare ka, ila ta'ammulin wa im'ani nazarin, sai kai tsayi kai nazari, ma'ana ba amsar a ciki.
Wanda irin wannan tambayoyin na kisimi na farko su ne tambayoyin da ka'ida ake wa 'yan firamare da 'yan sakandare. Da Allah ana ganewa, abin da aka koya mar shi za a tambaye shi a littafin, a ɗauko shi, a ɗora hannunsa a kai. Tambayoyin nan shi kuma na biyu akasari a jami'a ake irin wannan tambayoyi. Ba malamin jami'ar da zai rinka yi ma tambaya wai arruful jidala wal mira'a, babu, lugatan wasu ilahan, ba a yin irin wannan tambaya. Zai ma irin wacce take ta auna fahimta. Ina ba da an gane ko kai tunanin kamar bai koya ma ba, an gane, ya murɗa tambayar, ya murɗa, ko ba ka suke yi ba? To irin abin da ake kenan shine mustawa na biyu. Da Allah ana ganewa, mubasharatan akwai su a littafin. Mustawa na biyu kuma shine wanda kai kuma illa ila ta'ammulin wa im'ani nazarin, sai ka yi nazari sosai, sai ka lura sosai, za ka gano ko ai karatun da ya mana ne mala. Amma wallahi ba ka bai ka rinka tunanin ka je kai ta bashi wani abu kawai ka je ka faɗi, ka san haka suke. Shine ce asailatul mustawa al-awwal wata ke al-mubashara, kai tsaye akwai amsoshin a ciki. Shine arriful jidala wal mira'a. An gane ba me ake nufi da jidali da mira'i, musu da jayayya. Tambaya ta biyu, mal farqu bainal jidali wal mira'i? Duk malamin ya kawo mana me bambanci tsakanin jidali da mira'i. Sannan tambaya ta uku, lil mira'i wal jidali asbabun, jidali da mira'i yana da sababai. Uzkur abrazaha, kawo mana fitattu, ba wai sai duka bana, wataƙila sun kai biyar, sun kai 10, to fitattun su ake so ka kawo. Na biyar, ma anwa'ul jidali, nau'o'in jidali. Ka gani, ma anwa'ul jidali, ma shurudul jidali al mahmud, wani sharaɗai ne na jidali wanda yake mahmud? Ko an gaba mana in dai jidali mahmudi ne ga sharaɗinsa, an gane, kuma jidali mazamumi shi ma ga nasa. Ma anwa'ul jidal, menene nau'o'in jidali? Kaga ya kasu gida biyu ko wace, da mahmudi da mazamumi ko gogo ya kai. To shi uzkur misalan, kawo mana misali li kulli nau'in minha, kowane nau'i daga cikin ainihin jidalin. Kaga al-mahmudi da al-mazmumi, ina jin haka makaranta yi ko? To shi mahmudin nan kawo misalin ƙwaya ɗaya, mazamumin nan kawo misalin ƙwaya ɗaya, duk da kai da abokin ka yi ku ringa tattauna, ya karatun ya fi zama ne, shine hikima. Sannan tambaya ta shida, mal mafasidu wal adrar, wani irin cutarwa, wani irin banna annajima wanda yake haifarwa anil jidali wal mira'i, wani irin banna, wani irin cutarwa jidali, musu da jayayya yake haifarwa. Annajima yake haifarwa kenan, shine kalmar najima, yake haifarwa. To kaga wannan su ne kai tsaye duk tambayoyin nan jama'a, duk amsoshin su akwai su a karatun nan da muka yi. Wannan shine as'ilatul mustawa thani al istinbadiyya. Ita wannan istinbadi za ka yi kai da kanka, za ka bata mana da amsar, ba dai ka tafi zuwa wasu littattafan ko kuma karatukanka da kake na yau da gobe za ka gano amsar. Mal maqsudi bil mira'i fil qur'an al karimi, me ake nufi da ainihin wato mira'i, musu da jayayya a cikin alqur'ani mai girma? Wannan ya kaɗin zurfafa, ya kai tunani, kuma ba maki akwai amsar a cikin karatun mun yi. Ma ma'ana qaulihi, me ma'ana faɗin annabi da ya ce iqra'ul qur'ana ma'talafat qulubukum, ku karanta alqur'ani mutakar zuciyarku ta hada kai. Fa idza ikhtalaftum, idan kuka fara kuka yi saɓani, fa qumu anhu, ku tashi ku daina wannan musu. Me ma'anar wannan magana ta annabi? Istinbadiya ce, kaga wannan ka dan fada tunaninka. Ma ma'ana qaulihi, me faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, me ma'anar ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala? Yanzu muka yi shi, yanzu muka yi shi. Me ake nufi da annabi yake cewa mutane ba za su tabbata ba bayan shiriyar da Allah ya ba su sai idan sun buɗe wa kansu musu da jayayya? Suna buɗe wa kansu musu da jayayya, alama sun bata kenan. Me ake nufi da wannan batu? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kakku rinka musu da mazuwa littafi, illa billati hiya ahsanu, sai da musun da abin da shine mafi kyau, illa allazina zalamu minhum, sai azzalimai daga cikin su. Fama ma'ana qaulihi ta'ala, me ma'anar faɗin Allah da ya ce illa billati hiya ahsanu? Kaga wannan gaje ga istinbadi, sai ka yi tunani, babu karatun a ciki. To shine ake nufin wannan irin abubuwa ne da ake buƙatar kai kuma ka je ka duba su tafsirai. Ina fatan an gane, littattafai da dama da suka yi bayani akan sharhin wannan ayoyi, me ake nufi illa billati hiya ahsan. A cikin karatun wa mun yi nake ji, shine inda muka ce ya halatta a yi musu da duk mutumin da yake nufin zai kauda addinin Allah ko yana ja da addinin Allah.
A wayar da mutane ga fa irin ɓannar da take yake faruwa kamar yanzu. Ina fata an gane ko. Ga wannan da yake ta ƙoƙarin ya ci mutuncin sabon annabi, malamai sun ƙyale shi? Ba ƙyale, sai ya ƙyale shi kuma a ce an ce a za a yi musu da shi, za a yi jayayya da shi. Kamar yanzu ma da aka ce an ce a gayyatar din ya zo, sai a ce ba za a yi ba. Wannan ya halatta dan a darje shi, an gane, dan a goge shi, a kore shi, ya halatta wannan. Wannan yana ga cikin musu a yi. To amma in za a yi, illa billati hiya ahsan, ba wai zagi zai a yi zagi ba, illa billati hiya ahsan. Da Allah an gane, ba ashar zai ba a narka ma ashar. Wannan musun bai halatta ba, wannan musun haramun ne. Ina fata ana gane. In ma ya zo sai an kafa masa sharadai, ba yadda da kaza ba, ba yadda da kaza ba, ba yadda da kaza ba, ga wanda za su kula da wannan sharaɗin. Shine ka'ida, duk mun karanta, ko ba haka ba ne? Kai duk gaba ɗayan ku da sharaɗi kaza, da sharaɗi kaza, da sharaɗi kaza, da sharaɗi kaza, akan kaza za a yi. Kana fita daga kan wannan sharaɗin sai a ce dakata, dakata. An gane da kyau ko? Ba daidai ba ne haka. To shine ka'ida, illa billati hiya ahsanu. Amma ba musu ake ba, kawai ka zo ka ta zagin mutane, ka ta cin mutane, ka ta cin mutuncin mutane, a ce wai kana ba su raddi. Dan Allah ana ganewa, a wannan ba raddi ba ne. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin yau ne Allah ya kawo mana ƙarshen jidali ko mummunan cuta ta uku. In Allah ya kaddara mana da rai da lafiya, ya mu tashi a shahawa ko? Eh, cuta ta biyu ita ce a shahawa. Allah mu ta huɗu kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya jibanci lamarin mu. A mun fara da Sunan Ibn Majah. Yawan Allah da za mu karatu na biyu kama a nan kwanan mai kwaka. Yan wancan satin ma muƙaddamar muka. Yawan Allah da kai tsaye za mu fara hadisan da suke ciki. Allah madaukin sarki ya dafa mana, Allah ya taimake mu. Kamar da na gaya muku, kaga alkitabu was sunna, a zuwa koya mutane sunnonin annabi, sunnonin annabi jama'a shine abin da ya kamata duk mu damu da shi. Ina fata an gane ko. To Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Kana da magana ne? To Allah ya gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka yafe mana, Allah ka kawo mana sauƙi a wannan rayuwa, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka taimake mu, ka taimaki addinin nan namu. Kunci da tsanani da yake damun al'ummar musulmi, Allah ka ije mana. Allah, yanki da nafin da waɗanda suke karkashe mu ɗin nan, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah ka tsare mu da rahamaka, Allah ka kare al'ummar musulmai. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma akfina sharra al-ashrari wa kaid al-fujjari wa sharra kulli dariqin illa tariqan yatruku bi khairin. Ya aziz ya ghaffar, ya aziz ya ghaffar, ya aziz ya ghaffar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. شيما كما فضائل الصحابة دين الله يد جمعة gobe shi ma za mu fara Allah ya da nan bakin kasuwa din. Allah ya dafa mana, Allah ya jibanci lamarinmu. Bayan sallar magariba ne duk gaba ɗayan.